A cikin shirin za ku ji cewa wasu 'yan Najeriya na cece kuce akan yawan hadiman shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a fannin yada labarai da yawan su ya kai mutum 14 da ba a taba gani ba a gwamnatocin baya. To amma kafin nan ga Baballe da cikakkun labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Ƙasar Ukraine ta faɗa a yau Talata cewa ta kai hari da asuba a wasu wuraren adana harsasai a yankin Bryansk na Rasha. Harin da ɓangarorin da ke gaba da juna suka ce a karan farko ya haɗa da harba makamai masu linzami masu cin dogon zango ƙirar ballistic da Amurka ta bata. Ɓangarorin biyu sun yi takaddama kan ingancin harin, wanda ya zo kwanaki 2 bayan da shugaban Amurka Joe Biden ya sauya manufofin Amurka tare da amincewa da ya amfani da makamai masu linzami masu cin dogon zango, yayin da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ta kai kwanaki 1,000. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa a cikin wata sanarwa da ta fitar cewa a daren jiya rundunar sojan Ukraine ta kai hari kan wani sansani a yankin Bryansk, inda ta yi amfani da makamai masu linzami kera ATACMS da Amurka ta kera. Amma dakarunta sun harbo biyar daga cikinsu kuma ta lalata na shidan. Sanarwar ta kara da cewa faduwar tarkacen rokokin da suka fashe sun haddasa gobara a sansanin sojin, amma ba a samu asarar rai ba. Kasar China ta faɗa a yau Talata cewa za ta aike da dakarunta zuwa ƙasar Pakistan a ƙarshen wannan watan domin atisayen soja na haɗin gwiwa na yaƙi da ta'addanci karo na farko a cikin shekaru 5, domin inganta haɗin gwiwa a fannin tsaro da makwabciyarta da ke kudancin Asiya kuma ƙawayen na kud da kud. Sanarwar ta biyo bayan rahotanni da ke cewa Beijing na ƙoƙarin ganin Islamabad ta bama jami'an tsaronta damar kare dubban 'yan China da ke aiki a Pakistan daga munanan hare-haren ta'addanci. Hakan na kuma zuwa ne a daidai lokacin da ake samun karuwar hare-haren ta'addanci da ake kaiwa jami'an tsaron Pakistan, wanda haramtacciyar ƙungiyar Tehrik Taliban Pakistan, wadda aka fi sani da TTP, ke da'awar kaiwa. Wani jami'in diflomasiyya Amurka ya isa birnin Beirut domin ganawa da jami'an ƙasar Lebanon game da yiwuwar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta wadda aka ce ƙungiyar Hezbollah ta amince da ita, wacce za ta kawo ƙarshen fada tsakanin Isra'ila da ƙungiyar da Iran ke marawa baya. Amos Hochstein zai gana da kakakin Majalisar Dokokin Labanin Nabih Berri, wani aminin ƙungiyar Hezbollah wanda ke shiga tsakani ga mayaƙan. Kwamitin Labanin da ƙungiyar Hezbollah sun amince da shawarar da aka gabatar a makon da ya wuce, tare da yin wasu kalamai kan abubuwan da ke ciki, kamar yadda Ali Hassan Khalil ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters a ranar Litinin. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumar zaɓen Somaliland ta sanar a yau Talata cewa jagoran 'yan adawa Abdulrahman Muhammad Abdullahi Iro ya kayar da shugaba mai ci Musi Bihi Abdi a zaɓen shugaban ƙasa na yankin da ya balle da ke ƙuryar gabashin Afirka. Masu sa ido masu zaman kansu sun bayyana zaɓen da aka gudanar cikin lumana. Iro, ɗan takarar jam'iyyar Wadani, ya samu kashi 63.92 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, idan a kwatanta da Bihi da ya samu kashi 34.81 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Ɗan takarar da ya zo na uku, Faisal Ali Warabe, ya samu kashi 74 cikin 100 na ƙuri'un. An shirya gudanar da zaɓen ne a shekarar 2022, amma aka jinkirta saboda bambance-bambancen siyasa. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kuma dalla. Wasu 'yan Najeriya na cece kuce a kan yawan hadiman shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a fannin yada labarai wanda yawansu ya kai mutum 14 wanda ba a taba gani ba a gwamnatocin baya. Umar Faruku Musa ya yi nazari kuma ya haɗa mana rahoto akan haka.
Wasu 'yan Najeriya fa sun fara cece kuce da tsegumi dangane da yawan Hadiman shugaba Bola Ahmed Tinubu akan ayyukan da suka shafi yada labarai ko kuma hudda da jama'a. Alal misali, kwana-kwanan nan aka baiwa Daniel Bwala mataimaki na musamman ga shugaban kasa akan sadarwa da ayyukan jarida. Dama akwai Bayo Onanuga, shi ma mataimaki na musamman akan yada labarai da kuma tsare-tsaren yada su. Da kuma Mr. Sunday Dare, tsohon minista a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Akwai kuma manyan jami'ai na musamman gwargwadon ƙarfi da kuma ikon da shugaba Tinubu ya baiwa waɗannan jami'an nasa. Amma a zahiri wasu suna ganin sun yawa, kuma babu mamaki wurin aiwatar da ayyukansu a samu cunkoso ko kace nace ko kuma gama tsakanin ra'ayi da ra'ayi. Tsohon kwamishinan yaɗa labarai a gwamnatin Adamawa, Ahmad Sajo, wanda mai sharhi ne akan ayyukan yaɗa labarai a Najeriya, ya min tsokaci game da yawan hadiman shugaba Bola Ahmed Tinubu.
To, alal hakika ina ga mutum 13 yawa. Akwai minista na yaɗa labarai, ma'aikata ce babba da take da jama'a manya-manya a ƙarƙashin ta masu yawa. In ka haɗa za ka ga wato wayanda suke harka na yada labarai za ga kamar sun yawa. Don idan ka lura, special advisors, wanda a doka special advisor condition of service na shi ɗaya yake da na minista. Muna da special advisors guda uku. Sannan akwai senior special assistant, akwai kuma mutane wajen guda biyu wanda suke kula da harkar nan ta yada labarai na kafofin zamani, wato social media. Don ga kamar abin ya yi yawa, kuma ko da aka yi bayani akan ayyuka da za su kanta ko kuma wata harka ko kafa wadda kowannen zai mai da hankali a kai, wasu mu dai muka ga kamar idan aka yi haka za a samu rudani, saboda kafofin duka san abu guda ɗaya ne.
Malam Ahmed Sajo kenan, mai sharhi kan al'amuran yada labarai a Najeriya, a tattauna da ne da shi a Abuja. Tambayoyin da ke bakin 'yan Najeriya sun haɗa: shin ina ofisoshin wa'annan hadiman suke? Shin suna taro? Shin an fayyace ayyukansu za su bambanta ba tare da sun ci karo da juna ba? Wannan su ne jerin tambayoyi da na dunkula na miƙa su ga ɗaya daga cikin hadiman na shugaba Bola Ahmed Tinubu, wato babban jami'i na yada labarai akan ayyukan jarida, Malam Abdulaziz Abdulaziz, domin in ji ƙarin haske dangane da wannan cece kucen da ake yi, inda yake cewa.
To, a gaskiya babu wani matsalar ko wani ya shiga aikin wani ko kuma gudanar da aikin na yau da kullum, domin kowa da abin da yake yi, duk da cewa manufar ɗaya ce kuma aikin kusan kamar guda ɗaya ne, amma akwai rassa daban-daban na aikin wanda kuma kowa akwai nashi hurumi da kuma abubuwan da yake gudanarwa. Sannan akwai tsari, akwai kuma fahimtar juna tare da aiki tare.
Kamar akwai wani hurumi ko wani tsari da kuke da cewa kamar akwai jagoran tafiyar baki ɗaya, ko akwai wani taro da kuke tsakanin ku domin ci gaba da duba tsare-tsaren ayyukanku?
Akwai shugabanci ƙwarai da tsari, muna tattaunawa akai-akai. Misali, kamar da muke cikin fada shugaban kasa, akwai zama da ake yi duk ranar Litinin da safe. Mukan zauna gaba ɗaya a tattauna, a yi tsarin gudanar da aiki da kuma tattauna abubuwan da suke faruwa domin ganin ya za a bullo musu.
A ƙarƙashin gwamnatin nan ta Bola Ahmed Tinubu an samu cece kuce dangane da gudanar da waɗansu ayyuka tsakanin waɗansu hadiman guda biyu, har ma ta ci hadimi ɗaya wanda aka cire daga mukaminsa. Ko za a ci gaba da samun wannan cece kuce, ko akwai tsarin da za su fito da shi su tabbatar da ayyukansu ba su ci karo da juna ba domin kada a kawo rudani cikin ƙasa? Wannan ita ce tambayar da 'yan ƙasa za su sa ido su ga sakamakonta. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.